Missile da yake ba wa ƙasan Amerika ciwon kai kenan, Kheibar Shekan. Missile ne wanda aka ƙirƙiro shi a 2022. Missile ne wanda ƙasan Iran ta yi amfani da shi a yaƙin nan da aka yi tsakanin ƙasan Amerika da Iran. Iran tana amfani da Kheibar Shekan, wani missile ne wanda yake da 550 explosive warhead, sannan kuma yana tafiyan 1450 kilomita. Sannan kuma ana kiran shi hypersonic zigzag. Wato abinda Amerika, in kun iya tunawa, harin da ƙasan Iran ta kai a Muwaffaq Salti Air Base da ke Jordan, wanda ya sanadiyan jikkata sojoji kusan 624, sannan kuma kusan sojoji guda huɗu suka mutu a wannan barikin soja Muwaffaq. To, abinda Iran ta yi amfani da shi kenan, ta yi amfani da Kheibar Shekan, ta yi amfani da tsoffin missile wurin kai hari saboda ta yi weakening ɗin air defense system nasu, wato terminal high air defense system nasu. Abinda ta yi amfani da shi, ta harba tsoffin missile. Bayan tsoffin missile ya tafi, sai suka harbo wannan Kheibar Shekan. Kheibar Shekan kuma yana tafiya ne na ƙanƙanin lokaci, yana tafiyan ƙanƙanin lokaci, kuma yawan tafiyansa yawan gudun da yake. To, kuma wani abun mamaki da wannan missile ɗin shine, shi wannan missile ɗin idan ya zo inda ake so ya kai target, idan misali akwai air defense system, an sa air defense system a ƙasa, a sama, wanda zai kaɗo missile, to shi kuma yana zigzag, sai ya fara zigzag, sai ya fara sulluɓewa air defense system, sai ya fara sulluɓewa. Idan ya sulluɓe kuma inda ake so ya kai target, to yana ƙara ƙarfin gudu saboda ya tashi da kyau, saboda ya yi ɓarna da kyau. Shi yasa wani missile ne wanda ake kiran shi cheap, precise and accurate, wato yana da bai da tsada, sannan kuma yana zuwa inda aka tura shi, yana zuwa accurate target, kuma yana zuwa inda ake so ya je. Shi yasa ake kiran shi precise and accurate. Wato masana Amerika hankalinsu ya tashi da wannan missile ɗin, saboda wannan missile ɗin Kheibar Shekan da shi aka yi amfani da shi wurin rusa sansanin sojansu guda 18 a Gulf Cooperation Council. Wannan ya sa ƙasan Amerika suka dakata da wannan yaƙin, ba don komai ba ne, ba wai don ba su da makamai ba ne, kamar yadda suka ruwaito cewa ba su da makamai ne, sannan kuma yawan civilian da suke kashewa, ƙarya ne. Labari ya ma cimma IRGC. IRGC sun fito sun ƙaryata wannan maganan, suka ce wannan duk wani tactics ne na yaƙi, cewa wai makamansu ya ragu a rumbun makamansu. Suka ce ba gaskiya ba ne. Suka ce ba za su taɓa yarda da wannan ƙaryan ba da Amerika ta yi. Abin da ya sa shi ne kawai sun ga cewa yaƙin da Iran suke, Iran su suke yin nasara saboda suna amfani da Kheibar missile. Wani missile ne wanda sun gagara yanda, wato the missile shine an rasa gane yanda yake, kuma is unpredictable. Sannan kuma kafin ka ce wani abu ya isa target da ake so, ana harba shi, kafin ka ce wani abu ya isa target kuma ya yi mugun hatsari. To, har yanzu sun gane ya za su yi countering nashi, kuma an yi wannan Kheibar Shekan ɗin ba don komai ba saboda ya counter ɗin air defense system ne, ya yi weakening air defense system. Most of the missile, idan kuka iya tunawa, na ƙasan Iran, Iran idan ta harba shi zaka ga air defense system yana kaɗowa, a ce air defense system ya kaɗo missile guda huɗu, guda biyar, guda. To, sai Iran ta yi wani more precise, wani missile ne unpredictable wanda ake kiran shi hypersonic zigzag Kheibar Shekan, wanda shi idan ya zo sai ya tsallake air defense system, sai ya fara zigzag saboda kar ya buge shi, kar ya taɓa shi, sai ya je inda ake so ya je target, ya kai hari kuma ya kai hatsari. Allah samu dace.
Ana fargabar cewa wani gagarumin al'amarin matakin soji ya faru a cikin gidan ƙasar Iran, inda ake fargabar rasa rayukan akalla mutum 350 a filin tashi da saukar jirage na Bushehr da ke ƙasar ta Iran. Al'amarin da har yanzu ƙasar Amurka bata ƙaryata ko kuma amincewa da wannan zargi a kanta ba. Wani al'amari mai matuƙar sarƙaƙiya ya afku a filin tashi da saukar jiragen sama na Bushehr da ke tsakar gidan ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta bayyana rufe wannan filin jirgin ɗungurungum sakamakon samun waɗansu manyan hare-haren bazata wanda suka afku a filin tashi da saukan jiragen na sama, sun rasa rayukansu da kuma waɗanda suka samu munanan raunuka a cikin al'amarin da ya wakana. Mai magana da yawun bakin ƙasar Iran, Fatima Mohajerani, ta bayyana cewa wannan filin jirgi na Bushehr ya daina aiki sakamakon waɗansu hare-hare wadda ƙasar ta bayyana cewa an kai wannan filin jirgi. A cikin sanarwar, gwamnatin Iran ta bayyana cewa filin jirgin a halin yanzu Baya aiki, yayin da ake ci gaba da bincike don duba girman ɓarnar da ta faru yayin da ake yunkurin ɗaukan sabbin matakan gyara. Haka kuma waɗansu majiyoyi sun bayyana cewa wannan hare-hare sun yi sanadin rasa ran mutum 350, yayin da har yanzu dai ba a samu wata kwakwarar majiya wata tabbatar da adadin waɗanda suka rasa rayukansu a cikin al'amarin ba. A cewar Iran, hare-haren sun shafi kayayyakin morewa rayuwa a filin jirgin, lamarin da ya sanya aka tilasta dakatar da zirga-zirga tare da duba matakai na gaba wanda ƙasar za ta ɗauka. Izuwa yanzu dai ƙasar Amurka bata furta amincewa ko kuma ƙaryata wannan rahoto wanda ake zargin ƙasar da aiwatarwa ba. Wannan al'amari dai yana zuwa lokacin da rikici tsakanin Amurka da Iran yake ƙara ta'azzara a yankin Gabas Tsakiya, yayin da ake fargabar yiwuwar samun sasanci a wannan lokaci. Babban dai abin tambayar a halin yanzu shine, kana ganin hare-haren da aka kaddamar akan kayayyakin more rayuwa za su kawo ƙarshen rikicin ko kuwa za su ƙara janyo ta'azzararsa a wannan lokaci ne? Me ra'ayinka?
Ka mutu, to matuƙar kai musulmi ne, ba azaba, ba tambayar kabari, salin alin, daga nan jiran kiyama kake ta tashi kawai a ce shiga aljanna. Matar duk da ta mutu wurin naƙuda garin haihuwa, ita ma haka, matuƙar musulma ce. Wanda di tuberculosis, tarin fuka, ya kashe shi haka, wanda gini ko ruwa ko gobara, duk waɗannan manzon Allah ya zayyana su a cikin hadisan Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta ta Imam Malik. Ka je ka duba a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah li Sheikh Al-Allama Asadus Sunna Abi Abdurrahman Nasiruddin Al-Albani. Ka je ka duba, za ka samu waɗannan ainihin hadisai gaba ɗaya. To duk mutumin da ya samu wannan darajar, to shi kan babu azaba kabari, babu tambayar kabari, salin alin. Ina fata an gane. Amma duk mutumin da bai samu wannan darajar ba, to ana aje shi a kabari, manzan Allah ya ce da zarar an rufe shi, ku ji jama'a, ku ji jama'a, da zarar an rufe shi, waɗanda suka kai ka ba sai sun dawo gida ba, ana haɗa ƙasa a kanka, Annabi ya ce sai a tashe ka zaune, sai a tambaye kamar rabbuka, wane ne ubangijinka? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah sai tabbatar da muminai a nan duniya. Allah ne ubangijinka da gaske? Eh. To zaka tashi a nan kabari ka ce musu Allah ne ubangijina. Tambaya ce mai sauƙi, amsa ce mai.